سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau za mu yi darasinmu na tara a cikin wannan littafi na rabon gado a tsarin shari'a. Za mu tashi shafi na 20. A shafi na 20 akwai da aka sa na bakwai, gadon kaka, uwar uwa da uwar uba. Idan yan uwa ba su manta ba, wanda muna faɗar hadisan manzon, muna faɗar, mun faɗar babi ne ko fasali ne da muke faɗar ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah da suka zo suka kasafta wato yanayin gado ko kuma yadda ake yin gado. A darasin da muka shiga wancan satin, mun shigo darasi da yake bayanin abin da hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka danganci rabon gado. Wasu hadisan za mu samu a aikace gado ne ya zo, Annabi ya kasafta yadda za a yi wannan gado, kamar ga abin da ya gabata na wato gadon Sa'adu bin Abi Rabi' wanda ya yi shahada a yaƙin Uhudu. Mun ga yadda manzon Allah a aikace ya raba gadon ‘ya'yansa mata guda biyu da matarsa da kuma ɗan uwansa. Wasu hadisan kuma za mu sami su bayani ne manzon Allah ya yi, ya ce ya yi bayani kamar yadda ayoyi suke bayani. To mun ɗauko hadisai, kowane hadisi, hadisai mun haɗa su, mun ba shi suna, wanda har mun zo kaso na bakwai. Za mu tashi na bakwai, shine gadon kaka, uwar uwa da uwar uba. Idan aka ce kaka, to galibi nan ana bambancewa a ce mahaifin uba ko kuma kaka mace, domin kaka mace wata ke yin gado, uwar uwa ma'ana mahaifiyar uwar mahaifiyar mamaci tana yin gado. Haka nan mahaifiyar mahaifi tana gado, shine uwar uba. To gadon kaka, uwar uwa da uwar uba. Na ɗaya, Imamu Malik da Imamu Ahmad da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da wasunsu sun rawaito daga Qubaisatu ɗan Zuhaib ya ce: جاءت الجدة إلى أبي بكر تسأله ميراثها، فقال: ما لك في كتاب الله شيء، وما علمت لك في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا، فارجعي حتى أسأل الناس. فسأل الناس، فقال المغيرة بن شعبة: حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى الثلث. فقال أبو بكر: هل معك غيرك؟ فقام محمد بن مسلمة فقال مثل ما قال المغيرة بن شعبة، فأنفضه لها أبو بكر. قال: ثم جاءت الجدة الأخرى إلى عمر تسأله ميراثها، فقال: ما لك في كتاب الله شيء، وما كان القضاء الذي قضي به إلا لغيره، وما أنا بزائد في الفرائض، ولكن هو ذاك ثلث، فإذا اجتمعتما فهو بينكما، وأيكما خلت فهو لها. Kaka wato uwar, wato kaka ce, wato uwar uwa ce, a uwar uba, a uwar uwa ce wannan, ko kaka uwar uwa. Ta zo gurin Abubakar As-Siddiq tana tambayarsa gadonta. Sai ya ce ba ki da komai cikin littafin Allah. Kaga a cikin ayoyin gado da muka lura uku nan, ai ba magana kaka ko? Ya ce ba ki da komai cikin littafin Allah. Ban san kina da wani rabo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai ki koma har sai na tambayi mutane. Kaji Abubakar. Sai ya tambayi mutane bayan an yi sallah an taru, ya tashi tambaye su. Sai Mughira dan Shuba ya ce, ina nan lokacin da manzon Allah ya ba ta ɗaya cikin shida. Mana ina nan a gabana Annabi ya rabon gado, kaka, uwar uwa, Annabi ya ba ta ɗaya bisa shida. Sai a barke ce, shin akwai wani waninka tare da kai da ya san haka? Sai Muhammadu ɗan Salama ya miƙe ya faɗi kwatankwacin abin da Mugira ɗan Shu'ba ya faɗa.
Kwarai, annabi ya ba wa kaka sulusi. Kaka. Sai abu wannan kuma ma ana yin gadon ne idan babu wa, babu uwa. Sai Abubakar ya zartar da hakan gare ta, ma'ana ya ba ta sulusi. Sai kuma ya ya ce shi ne wannan ruwaya. Sannan sai wata kakar ta zo gurin Umar tana tambayar sa gadon. Ma'ana an yi wani a zamanin halifancin Abubakar, ga kuma aka tabbatar cewa a zamanin manzon Allah ga abin da ake ba su. To a zamanin halifancin Umar sai ga wata kakar ta zo tana tambayar gadon ta, sai ya ce ba ki da kuma cikin littafin Allah. Hukuncin da aka yi a baya bai zamo irin ki ba, bai zamo irin ki ba. A duba hashiya, yana nufin cewa ya sani an ba ta sulusi a zamanin annabi da Abubakar As-Siddiq. A yana nufin wacce ya sani, Umar wanda ya sani an ba ta sulusi a zamanin Annabi sallama da Abubakar, wato uwar uwa ce, mana uwar uwa. Wannan kuma uwar uba ce, mana wata yafi uba ce ta zo yanzu kuma. An rabar da sai na Umar ya tambayi mutane, mana shi ma ya ce ya tambayi mutane akan haka. So wani mutum daga Banu Harisa ya ce da shi, ai da wannan kakar, mana uwar uba kenan, da za ta rasu, jikan nan nata yana raye zai gaje ta. Amma waccan kakar uwar uwa za ta rasu, jikanta yana raye ba zai gaje ta ba. To, ce ni kuma mu dawo kan karatun mu, ni kuma ba mai yin ƙari ba ne a rabon gado, ba zan yi ƙari ba. Sai abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah ya faɗa. Sai dai wannan ɗayan cikin shida wanda idan kuka haɗu naku ne tsakanin. Me yasa? Domin asalin gadon kaka gadon waye? Gadon uwa ne. Yasa idan uwa tana nan, kaka ba ta gado. Uwar uwa, idan uwa tana nan ba ta yi gado ba. Uwar uba ma in uwa tana nan ba ta yi gado ba. Gadon ta ne. To in aka samu ɗaya a cikin su uwar uwa ko uwar uba, sai a bata gadon uwa. Idan duk suna nan uwar uwa da uwar uba sai su raba gadon uwa. Sai su raba. Kamar inda matan aure suke haɗuwa a rubu'i ko suke haɗuwa a sulusi, a to aka ya yi tambayar guda. A shida. Wanda idan kuka haɗu to naku ne tsakanin. Nan ma a shi hashiya ya ce wato uwar uwa da uwar uba sai su yi tarayya a sulusi ɗaya cikin shida. Yace duk wacce a cikin ku kuma ta zamo ita kaɗai to nata ne. Wannan shine ka'idar abin nan gado. In ita kaɗai ce uwar uwa ko uwar uba, in ba uwa sai a bata sulusi. Idan su biyu ne kuma sai su tarayya a cikin wannan sulusi. To wannan sai kuma ba wani hadisi na uwar uwa idan uwa ba ta nan. Kuma uwa tana nan, uwar uba ba ta yin gado. Domin da uwar uba, kaka ke da uwar uwa, gadon su na uwa ne, sai uwa ba ta nan. Idan uwa tana nan, ba za su samu ba. Gadon uwa ne. An gane ko? Yawwa. Wannan matsalar za mu zo sai yanzu za ku fara ɗan fahimtar matsalar. Yanzu kuna ana koro hadisai ne, amma za mu zo babi na musamman. Yaushe wani zai gado, sai ba wani, sai ba wani, sai ba wani, sai ba wani. Yaushe wani zai gado, sai ba wani, sai ba wani, sai ba wani. An abu za a ji wannan. To sai ba hadisi na gaba. Duk dai muna, ma'ana, duk dai muna magana ne akan gadon wa uwar uwa da uwar uba, kakanni mata. Abu Dawud da wani sun rawaito daga Buraida radiyallahu anhu ya ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ja'ala lil jaddati sulusa idza lam yakun dunaha ummun. Shikenan ga magana ta. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya rabon ɗaya cikin shida ga kaka mace idan babu uwa a tare da ita. Shikenan ba.
Idan babu uwa a tare da ita. Ku riƙe wannan ƙa'ida cewa uwar uwa da uwar uba suna yin gado, amma in uwa ba ta nan. Amma in akwai uwa, to uwar uwa ba za ta yi gado ba, uwar uba ma ba za ta yi gado ba. To sai C, wani hadisi ne Abdullahi ɗan Ahmad da Bai Haƙi da Hakim sun rawaito daga Ubadatu ɗan Sami cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qada lil jaddatayn min al miras bi sulus bainahuma. Haka shikenan ba. Hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zartar da gadon sulusi 1/6 ga kakanni biyu mata. Kakanni biyu, kaga wanda zai wai da yake da ban san a shiga ma hadisi, shi yasa da yaje tambaya ƙarshe shi ma ya zo ya hukunci da wannan. Kakanni biyu mata in sun haɗu suna da me? Sulusi. Shi kuma hadisin shi ne ya faɗa mana na gaba cewa idan akwai uwa, kaka ba ta da me? Ba ta da gado. Dukkanin hadisan akwai su a hashiya, ba na karanta saboda lokaci. Yawa, duk da cewa wannan hadisin yana da rauni, amma malamai duk kusan sun hada akan abin da hadisi yake magana a kai. Na sai kuma na gaba, a ba sa da ku Daru Kutuni ya rawaito daga Abdurrahman dan Yazid. Haka nan Abu Dawuda da Sa'id ibn Mansur sun rawaito daga Ibrahim an-Nakhai. Dukkan su sun ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama warasa thalatha jaddatin, warasa ko thalatha jaddatin warasa ne ban shada ba ko ثنتين من قبل الأب وواحدة من قبل الأم. وفي رواية عبد الرحمن أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث جدات الثلث، ثنتين من قبل الأب وواحدة من قبل الأم. أنا للي النبي صلى الله عليه وسلم ya ba wa kakanni mata uku gado. Wato kakanni guda uku suka haɗu. Ta yaya za mu je? Guda biyu daga ɓangaren uba, ma'ana kakanni guda daga ɓangaren uba, ɗaya daga ɓangaren uwa. A ruwaya Abdulrahman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai wa kakanni mata uku gadon sulusi, ɗaya cikin shida, biyu daga ɓangaren uba, ɗaya daga ɓangaren uwa. Ma'ana abinda ake nunawa, ana iya samun kakanni kamar guda uku, amma daga ɓangaren uwa sai dai ɗaya. Ma'ana daga ɓangaren uwa. Daga ɓangaren uba ana iya samun kakanni mata guda biyu. An gane ko? Sai abin ya kasance a zuwa hashiya wajen 36. Aka ce haɗuwar kakanni uku su ne kakar uwa. Kakarwa ita ce uwar uwar uwa. Eh, ya gane ko? Uwar uwar uwa. Domin in aka ce uwar uwa, to a ta kare wani ba zai yiwu ba. A ce uwar uwa, uwar uba sai a samu biyu. Amma ta ya a samu uwar uwar uwa? Eh, ga shi an samu. Ma'ana sai dai uwar uwar uwa. An gane ko? An fahimci wannan? Eh? Ma'ana ya ake nufin uwar uwa? Ma'ana kakar uwa. An fahimta? Kakar uwa. To ɗaya kenan. Da kakar uba, kakarwa ita ce uwar uwar uba, uwar uwar uba. Sai kuma ta ukun kuma da uwar kaka, ma'ana kakan mamaci ko to mahaifiyarsa. An gane uwar uban uba. A wajen Imam Malik wannan baya gado, ba za ta gado. To wai a irin wannan sura ce za a samu me? Kakanni uku. Amma in ba haka ba, ba zai sai da samu guda biyu. Sai ke cewa saboda kakanni, saboda me? Saboda kakanni na ɓangaren uba Kusanci tana shamaki mafi nesa. An gane, uwar uwa mafi kusanci tana shamaki kowace kaka mafi nesa. Ma'ana kakanni da an Musa a wannan sunan ne kawai za a iya samun sami guda uku, amma in ba ka ba za su haɗu ba. Me yasa? Domin kaka mafi kusanci tana hana kaka mai nisa. Misali, mutum ya mutu ya rasu ya bar uwar uwa da kuma uwar uwar uba, to uwar uwar uba ba ta gado ba, domin tana da sai ta zo taku uku za ta zo gun mamaci. To tana akwai mai taku biyu ta hana ta. Kamar akwai uwar uwa, to uwar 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 uwa ba za ta gado ba. Ni sai da a irin wannan sunan ne kawai zai haka. Amma wannan hadisi hadisi ne mursal, ma'ana yana cikin hadisi masu rauni, an gane. Amma wasu malamai suna riko da shi, suna riko da shi. A wajen Imam Malik za mu Imam Malik ba zai yiwu a samu kakanni mata biyu da guda biyu ba. Wannan sura Imam Malik ba zai yiwu ba. Da za a same ta, to sai dai uwar uwar uwa da kuma uwar uwar uba, amma uwar kaka ba za ta shiga ba. To sai na takwas daga cikin bayanai na magada da ya zo a sunna, gado da walicci, mana jibintar lamarin ‘yantaccen bawa ko baiwa. Mana wanda ya ‘yanta bawa ko ya ‘yanta baiwa, ko wacce ta ‘yanta bawa ko ta ‘yanta baiwa, idan bawan nan ko baiwan nan suka rasu ba magada, to ita ce za ta cinye gadon su. Ko kuma akwai magada amma masu farali ne, ba su iya cinye dukiya ba, to wanda ya yanta bawa sai a bashi wannan. To ga hadisan wanda dama ijma'in malamai ba saɓani a wannan. Bukhari da Muslim da wasu su sun rawaito daga Aisha uwar mu'minai, Allah ya kare da a gare ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal wala'u liman a'taqa, innamal wala'u liman a'taqa, cewa dai walici yana ga wanda ya yanta bawa, walici yana ga wanda ya yanta bawa. Ma'ana domin wannan hadisin dama ya zo da yawa, sabai da yawa sun rawaito shi. Idan mutum ya yanta bawa, to shi ne yake da walicin wannan bawa. A lokacin da ya mutu shi ne mafi cancanta ga wannan bawa, mafi cancanta da gadansa, mafi cancanta da shiga lamarinsa. Idan ma bai bar wasiya ba, to wannan bawa, wannan ubangidan nasa shi ne zai ce wani shiga kai masa sallah. Shi ne da kuma mana shi ne waliyinsa, walici kenan. An fahimta? Shi ne ke da walicinsa. Shi yasa galibi da aka zo zamanin manzon Allah, cikin dalilan da yasa manzon Allah ya faɗi wannan hadisi, za a zo a siyar da baiwa ne. Ina ga ko da na Aisha za a siyar da baiwan ne ma? Sai wasu ka cewa za mu sai da wannan baiwa ga ranar Aisha, amma fa da sharadi, idan muka sai da ita, to in ta sami yanci, to mu muke da walicin wannan yanci. Sai na ce a ai innamal wala liman a'ta, walici wanda ya yanta din yi baiwa shi ke da walici. Amma kana da bawa sai ka ba wani wannan bawa, kana da bawa sai wani ya gaji wannan bawa, kana da bawa sai ka siyarwa da wani wannan bawa, ba ka da walicinsa. Wa ke da walicinsa? Wanda ya yanta shi. Yantawa ce ta dalili na shari'a, kamar ya yi a kafara ne yanta shi, shine ne yanta shi. Haka kurin dan neman lada ga Allah ya yanta shi, shine ya yanta shi. A'a, fansa ya dora masa in ya biya ya yanta shi, shine ne ya yanta shi. To wanda ya yanta ba shi ke da walici. Sadaka wannan sharadi ba zai yiwu ba. To ma'ana shi ke da walici. Me yasa aka kawo magana walici a nan? Shine idan ya rasu ba shi da magada, ko kuma ina da magada din amma da farali suke cinyewa, mu cinye dukiya ba, to in ana ba masu farali rago sai a bashi. Wannan magana maza Allah ce ko? To ga hadisi kuma a aikace annabi yayi wannan. Shine Ibn Majah ya rawaito daga Abdullahi dan Shaddad, daga yar Hamza, yar Abdul Muttalib, ma'ana yar Hamza, yar Abdul Muttalib. Kai ne suka ce me? Kamar kanwar manzon Allah.
Hamza ibn Abdul Muttalib ko babban manzon Allah wanda ya shahada a yaƙin Uhud ko, to yassa karama ce lokacin da yayi da bayan ya yi shahada, to yarsa ana kiransa yar Hamza, ibnatu Hamza. To shi Shaddad nan dan uwanta ne, dan uwanta ne suke uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. To shine ya rawaito wannan hadisin. Ta ce ga abin da ta ce, ta ce mata maulaya wata raka ibnatan فقسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ماله بيني وبين ابنته فجعل لي النصف ولها النصف. Tace ‘yantaccen bawa na ya mutu, ‘yantaccen bawa ne ‘yanta shi sai ya mutu, ya bar diyarsa, ina da ya guda ɗaya ko ya bari. Sai manzon Allah ya raba dukiyarsa tsakanina da diyarsa. Sai ba da labari. Ya sanya rabin dukiyar gare ni, rabin kuma gare ta yarta. Ma'ana rabin yar Hamza a matsayin gado da asibiti, rabin yar mamacin a matsayin gado da farali. Mutum ya mutu bai yarsa, bai za a ba shi rabin dukiya. To ana mata rabin dukiya, akwai mai asirci da akwai waye wanda ta yanta shi baban nata, sai aka ba ta mai ragowa. Da dukiya ba ta ragowa ba, to ba za ta samu ba. Da kuma ashe babu yar ma, to ita yar Hamza ɗin nan gabaki ɗaya za ta ɗauke dukiya. Wato ita yar Hamza ɗin nan tana akwai hukunce-hukunce da yawa a kanta. Farko, hukunci na farko shine wannan hukunci wanda ta ba da labarin cewa abin da annabi ya bata ta bawanta wanda ta yanta ya rasu. Na farko kuma ana kawo yar Hamza lokacin akan hukuncin shayarwa. Mutum idan kuka sha nono da mutum, to yarsa ma kamar ba za ka auri yarsa ba. Domin yawan ibn ta Hamza ɗin nan an ce da manzon Allah ya aure ta, sai ce ai ba ta halarta gare ni domin mun sha nono ɗaya da mahaifinta Hamza. Tunda abin nan ko kuma Ayman ce ko kuma ba ce wanda ta shayar da manzon Allah, ta shayar da Hamza da kuma ta shayar da manzon Allah, to sun sha nonon mace guda ɗaya. To saboda haka yar ta ce na sha nono ɗaya da mahaifinta, to haka bai halatta na aure ta. Wannan shine hukunci na biyu. Hukunci na uku, lokacin da Hamza ya rasu, Ja'far ibn Abi Talib da Aliyu ibn Abi Talib da Zaidu dan Harisa, kowa ya yi ƙoƙari akan shi zai riƙe ta, zai riƙe yar Hamza din. To sai Ali ibn Abi Talib suka ce da Hamza, kai shi ma kowa yana ganin shi dan gida ne. Shi Zaidu bin Harisa yana ganin shi kamar dan gida ne, a gidan manzon Allah yake, manzon Allah har ya ba da shi dama ko ka ko saka shi dan gida ne, saka shi ma yana ganin ina da ta cewa akan wannan. Ali bin Abi Talib yar kamar kama take a wajensa, Ja'far ma kamar kama take a wajensa. Sai suka ce da Zaidu, a ai kai maulaya ne, kai majibincin abin nan ne, ba ka da magana. To sai ake tsakanin Ja'far yana so ya riƙe ta, Ali bin Abi Talib yana so ya riƙe ta. Sai aka zo gurin manzon Allah, waye zai riƙe ta? Shi Ja'far ya ce, Ja'far yana auren ƙanwar mahaifiyarsa, ina auren ƙanwar shi. Manzon Allah yake cewa ai sai Allah yake cewa ai yar uwar uwa uwa ce, yar uwar uwa uwa ce, saboda haka Ja'far ne zai riƙe ta. Kaga a nan tare da cewa Ali bin Abi Talib ƙanwarsa ce, kuma yana auren yar manzon Allah, ita kuma kamar yadda ce. To shi kuma Ja'far shi ma kamar ƙanwarsa ce, kuma yana auren ƙanwar babarsa. Amma sai annabi ce a'a, Ja'far ne zai riƙe ta domin uwar uwa uwa ce. To ana kawo ma yar Hamza a cikin wannan kuma kina shafa kamar laka tarihin ta ma a nan ko ya ce 38, sunanta Umamatu yar Hamza yar Abdul Muttalib.
An ce sunanta Amatullah ko Fatimatu ko Ummul Fadl. Mahaifinta ya yi shahada tana karama, sai baffanta Ja'far dan Abi Talib ya rene ta, domin yana auren ‘yar uwar mahaifiyarta. An nemi Annabi sallallahu alaihi ya aure ta, sai ya ce ba ta halitta gare ni domin ni dan uwan mahaifinta ne na shayarwa. Abdullahi dan Shaddadu da yayi riwaya daga gare ta, dan uwanta ne da suka haɗa uwa ɗaya kawai. Shi ba dan Hamza ba ne ba. To sai na tara, gadon mana gadon zawul arhami, dangi da ba su da farali ko asirci. Mana mutum ne ya rasu, duk wa'annan wanda suke gado, maza 15, mata 10, duk ba gado. To shi ne, to yayin mai gadonsa shi ne zawul arhami, ‘yan uwansa waɗansa ba sa cikin magada amma wani abu ya haɗa su, to su za su gada. Wanda babi ne guda a cikin wannan. Imam Ahmad ya rawaito daga Umar ɗan Khattab da Al-Miqdad Al-Kindi a Ashami radiyallahu anhu. Sannan Abu Dawud ya rawaito daga Al-Miqdad radiyallahu anhu. Tirmidhi ya rawaito daga Umar ɗan Khattab da Aisha radiyallahu anha. Ibn Majah ya rawaito daga Umar da Miqdad, dukkaninsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me annabi ya ce? Al-khalu waris man la warisa la. Kawu, wai kawu? Dan uwan mahaifiya mai gado ne, amma ga wanda ba shi da mai gadonsa. Mutum ne ya rasu ba wa ina magadan wanda za mu faɗe su nan gaba, amma akwai ɗan uwan mahaifiyarsa, to shi kenan sai ya gaje shi. Sai ya gaje shi. Ɗan uwan mahaifiya baya daga cikin mai magada. Waɗanda kawai suke gado a dangin mahaifiya mutum biyu ne, ku riƙe wannan: ɗan uwa da ummi da kuma uwar uwa. Uwar uwa kaka kenan, kaka wadda ta haifi mahaifiyar mamaci, da kuma ɗan uwa da ummi. Waɗannan su ne kawai wanda suke kusanci da mace suke yin gado, amma in ba haka ba dangin uba ne suke gado, suna da yawa, amma biyun nan ne kawai. To idan babu, sai to a nemo zawil arhami. Suna zawil arhami su ne ƴan uwa amma ba sa cikin magada. To daga ciki akwai kawu, sai nake cewa kawu ɗan uwan mahaifiya, ɗan uwan mahaifiya ya hada da ɗan uwanta wanda suke a uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko a kakanni ma suka haɗu, in babu wanda ya fi shi kusanci, ko a kakanni suka haɗu, ai mahaifiya ne, shi zai yi gado, ya zama al'ada wato. To sai na 10, gadon wanda ba shi da magaji, shi kuma na ba kowa ma, shi zawai alhamu ma babu ma. An ce an taɓa samu a ko ƙofar mata ne, ko ina yan ƙofa, ba ƙofar mata ba, ba ƙofar mata ba, ina ake takalman nan, ƙofar Wambai. Wani ya taɓa ce min, wani ya taɓa labari a ƙofar Wambai an samu ba shi da kowa. To Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito daga Nana Aisha, Allah ya kare da radiyallahu anha, cewa wani yantaccen bawa ga annabi ya rasu. Sai annabi ya ce: "Unzuru hal min warithin?" Qalu la. Qala: "Fadfa'uhu ila ba'd ahli al-qaryati." Wa fi riwayat Abi Dawud: "U'tu mirasahu rajulan min ahli qaryatihi." Ma'ana wani yantaccen bawa ne, bawa ne nawa? Na manzon Allah, sai ya yanta shi. Ka san daman shi a mun hadisi a baya ko cewa wanda ya bar ya mutu ya bar dukiya, to ba ƴan uwansa, wanda kuma ya mutu bashi yana da bashi, to a zo da biya. Ya wannan suna tana da nauyi ko? Sallallahu alaihi wasallam. Yace sai a to an ji dai wani mutum ne da ya sai ana ce ku bincika, ku bincika, shin yana da wani mai gado? Suka ce babu. Sai annabi ya ce ku bayar da dukiyarsa zuwa shashin ahalin garinsu. Ma'ana ma eh maza da shi to babu, aka ce ba kowa. Sai ce aje akwai wani ɗan garinsu.
Ɗan garin su ma kawai. Kamar mu ne a nan a ce wani ya rasu, duk babu, ba a san kowa ba, da kama ga wani ɗan garin su, sannan shi ce a ba ɗan garin nasu. Ma'ana ɗan garin nan nasu zai fi kusanci da shi. A ruwaya Abu Dawuda, ku bayar da gadonsa ga wani mutum daga ahalin garinsu. Ishe a nemo wanda suke ɗan garinsu. Ba abu kuma ce a nemo wanda yake ɗan ƙabilarsu a bashi. Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas cewa rajulun mata ala ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yatruk warithan illa 'abdan huwa a'taqahu fa atahu mirathahu. Shi ma wannan wani ne ya mutu ba mai gadon sa, ba ma zawai alhamdu. Wani mutum ya mutu a zamanin manzon Allah bai bar wani mai gado ba, sai wani bawa da shi mamacin ya yanta shi. Sai annabi ya ce a ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa bawan gadon ubangidansa. Kaga shi wannan abin da ya tabbata a gado, abin da yake ijma'i malamai a gado, idan ka yanta bawa ya rasu za ka gaje shi, amma shi kuwa ba zai gaje ka ba, domin shi ba shi da ni'ima a kanka, kai kake da ni'ima a kansa. To amma wannan sai wani abu ya faru a zamanin manzon Allah, wani mutum ne ya rasu amma babu wanda zai gaje shi. Yace babu wani wanda suke da kusanci, ya ce babu kowa, sai wani mutum wanda yake bawan wannan ne ya yanta shi. Tana mace a ba shi dukiya, saboda an rasa ne, an rasa wanda zai gaje shi. Tare da cewa ba shi ne, da shi ne kuma ba matsala, to a ba shi dukiya. Amma za mu zo kan maganar malaman fiqh, shi wannan ba mai gado ba ne ba, yanayi ne aka zo babu ne wanda zai gada ne. Ce